والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 11 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan Fabrairu shekara 2026 miladiya. Za mu ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai tsarki cikin Suratul Baqara, da za mu tashi a aya ta 93. Wa iza akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum bi quwwatin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة، خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم. Cikin mummunar aƙidarsu da mugayen tunaninsu da saba alkawarinsu ga Allah Maɗaukakin Sarki. Cikin abubuwan da aka ambata a baya, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wa Annabi Musa Attaura, kuma an nemi Yahudawa su ba da gaskiya da abin da yake cikin Attaura ɗin. Ba su ba da gaskiya ba, har sai da aka ɗaga dutse a kansu. Izna taqatal jabala fawqahum ka annahu zullatu wa zannu annahu waqi'un bihim khudhu ma atainakum bi quwwa. Allah ta'ala ya cire dutse, ya sa aka sanya shi burbushin su don su ba da gaskiya, amma ba su ba da gaskiya ba. Sai Allah ta'ala yake nuna wa manzon Allah mutanen da aka tada annabi a cikinsu, aka nemi su ba da gaskiya da shi bayan ya zo musu da littafi, kuma sun tabbatar da wannan annabi yana da minna a kansu ta yadda ya musu gata, ya musu arziki, ya tseratar da su daga ma da gaskiya da shi ba. To ya ake tsammanin za su zo su ba da gaskiya da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai Allah ta'ala yake faɗa mana a nan, in akhadna mithaqakum, ka ambata musu ya Rasulullah, alƙawarin riko da littafin da Allah ta'ala ya saukar musu. Wasma'u, ku saurari abin da yake cikin wannan littafi, ku yi aiki da shi. Qalu sami'na wa asayna, amma sai ma da shi. Da wannan shine babban laifi, mutum ya zama ya yi wa Allah alkawarin ba da gaskiya, ko kuwa ya yi wa Allah alkawarin zai aikata wani aiki, amma kuma a gefe guda ya yi wa Allah tawaye cikin abin da ya zama ya yi alkawari zai aikata. Astaghfirullah min qawlin bila amalin laqad nasabtu bihi naslan lidhi uqd. Al-Imam Busiri yana cewa ina neman gafarar Allah na zama mai yawan faɗin aikata wani abu, amma in zama ba mai aikatawa ba. Wannan fa tamkar an jingina zurriya ne ga mutumin da yake bakarara wanda ba zai iya haihuwa ba. Wato abin nufi, duk mutumin da ya zama aikinsa ya saba da faɗinsa, faɗinsa da yadda ya wanke kansa, yake tsarkake kansa, yake bawa kansa dukkan wata taskiya, ba zai tseratar da shi ba. Domin Allah Maɗaukakin sarki yana yi wa mutane hukunci ne da ayyukansu, ba abin da bakinsu ya faɗa ba. Idan faɗi da bakin ne, to kowa zai iya faɗan abin da ya ga dama. Amma hakikanin abin da yake tseratar da ɗan adam, yake tabbatar da gaskiyar imaninsa, yake tabbatar da gaskiyar sallamawarsa ga Allah, shine ya zama ya faɗa ya cika, ya faɗa ya aikata, amma ba ya faɗa bai aikata ba. Shi yasa duk lokacin da Allah ta'ala ya yi maganar masu ba da gaskiya, za mu ga Allah ta'ala zai ce innal ladina amanu wa amilus salihati, innal ladina amanu wa amilus salihati, wanda suka ba da gaskiya suka yi aiki na gari. Ashe aiki shine yake fassara imani, kuma aiki shine yake fassara haƙiƙanin menene mutum. Amma jingina wa kai taskiya, mutum ya tsarkake kansa ya ce shi na Allah ne, shi mutumin kirki ne, amma kuma a gefe guda mu'amalarsa ba ta fassara shi na Allah ɗin ne, to lalle wannan hasara ce mai girma. Kullum wannan aiki shine Yahudawa suka ɗauka, jingina wa kansu tsarki da fifita kansu, amma kuma a gefe guda duk abin da suka faɗa ɗin su ba masu aikatawa ba ne. Qalat al-yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u qul falima yu'azzibukum bi dhunubikum. Su ce ai su masoyan Allah madaukakin sarki, har Allah ta'ala yana ce musu qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'u, in dai da gaske kuna son Allah to ku bi manzon Allah. Sun iya bawa kansu suna, sun iya bawa kansu take, sun iya bawa kansu kowane irin tsarki, amma kuma duk abin da ake faɗa musu za su ji, ba za su aikata ba. Bambance tsakanin ilimi mai amfani da ilimi marar amfani. Wannan shine bambancin su. Ilimi marar amfani shine ilimin da mutum ya ji amma bai aiki da shi ba. Sami'na wa asaina. Ga ilimin mutum yana ji amma kuma ya kasa aiki da shi. To wannan shi kuma mutum ya ji ya kasa aiki da abu, menene asalinsa, menene ya jawo shi? Ba komai ne yake jawo haka ba face tsatsa da datti na zuciya. Al'ilmun nafi shine ilimin da in ka ji shi gabanka za su yi gaggawar aikatawa. Shine za ka ji an ce sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ji an ce wani ya yi shekara 9 bai kammala suratul baqara ba. Ka ji wata 'yar ƙaramar sura daga cikin surori da watakila bai fi a kwana 2 3 za ka haddace ta ba, sai ka ji an ce wani sahabi ya yi shekara 4 bai haddace ta ba. Domin su a wajen sahabbai haddar alƙur'ani ba wai haddar lafazin ba ne. Haddar ƙur'ani a wajen sahabbai shine duk ayar da suka haddace ba za su tafi ayar gaba ba sai sun yi aiki da ita wannan ayar. Sai mutum ya tabbatar da cewa gaɓoɓinsa sun saba da aikata saƙon da yake cikin wannan ayar. To wannan shi ke nuna cewa ya haddace wannan ayar, sai su tafi ayar gaba. Amma ba wai kawai su haddace lafazin ba. To sau da yawa idan ilimin in zuciyar mutum mai haske ce, duk saƙon da ta ji na alkhairi gaɓoɓinsa za su na ƙoƙarin jin nishaɗi suna aikatawa. Shi ka san gwargwadon ƙaunar mutum ga Allah, gwargwadon yadda mutum yake ganin girman Allah, Gwargwadon yadda mutum zai dinga jin nishaɗi a cikin bautawa Allah. Wani duk saƙon da Allah ya faɗa gani yake matsa masa akai. Idan sallah za a yi, aka zo masallaci, gaggawa yake a yi sauri a yi a idar, shi da ya tafi wajen harkokinsa. Majalisa ba zai tafi ya je ya zauna, watakila a ci gaba da hira, amma dai so yake maza liman ya gama. Masallacin da ake sallah da wuri nan zai je ya yi sallah. To amma su kuma bayan Allah na gari, bayan Allah na gari sun zama kullum nishaɗinsu yana cikin ibada. Na san bai ɓuya a gare ku ba kissar Abdullahi bin Amri bin al-As. Abdullahi bin Amri bin al-As shine wanda ya zama kullum saboda tsabar bautar Allah kullum sai ya sauke Alƙur'ani, kullum sai ya yi katamar Alƙur'ani, kullum sai ya yi azumi, kullum sai ya kwana yana sallah. Babansa yake so ya saita al'amarinsa, ya ga abin ya yi yawa, ɗansa baya tunanin komai, kullum sai sallah, azumi, karatu. Matashi ne, shekara 20 da wani abu. Sai babansa ya je ya samu yarinya budurwa kyakkyawa, sai ya aura masa. Ya faɗa masa cewa za a mar aure. Ya amsa mahaifinsa babu laifi. Aka ɗaura aure, aka kawo yarinya gida. Mahaifinsa yake ganin cewa to shikenan, yanzu an samu sauƙi. Bayan wata kamar 3, babansa sai ya zo gidan domin ya ziyarce shi, ya ji ya suke zaune da shi da matarsa. Yana shigowa ya samu matar tana zaune, ya ganta wani iri, babu kwalliya, kuma ga ta amarya. Ya ce, "Ya mai gidan naki, ya kuke zaune?" Ta ce, "Bawan Allah, tun da aka kawo ni gidan nan har yanzu bai waiwaya ya kalli ajiyar da aka yi masa ba. Ya waiwaya ma ya kalle ta su yi wata hira, har yanzu bai waiwaya ya kalle ta ba, ba shi da lokacinta." Babansa ya kira shi, ya ce masa, "Ba za a aura ma 'yar mutane ya zama ba ka kula ta ba, dole sai ka saurare ta." Sai ce, "To wani irin sauraro ake so da mata? Ka kula ta a matsayinka ta na matarka, ku ci gaba da wasanni da sauransu." Ita to ai lokacin da zan bata ne na yi ta dubawa na rasa. A awa 24 ya rasa minti 30 da zai ba wa matarsa. Mahaifinsa ya ce, "Kamar ya?" Ya ce, "To ni dai baba, ka ga daddare, dare na lokacin ganawa ta ne da Allah, rana ta kuma lokacin azumi. To mai azumi da rana ina ruwansa da mace? Sannan mai ganawa da Allah da daddare ina ruwansa da mace? Ni ban san lokacin da zan bata." Babansa ya ce masa, "To dole ku sai ka tabbatar da ka samu lokacin." Ya ce, "Wallahi babu lokacin na, duka na Allah na ne." Mahaifin da ya ga abin ba zai yiwu ba, sai tafi ya kai kara wajen manzon Allah. "Yaron nan, ya Rasulullahi, sai ka sa baki." Zan Allah ya sa ka kira shi. "Mahaifinka ya aura ma mata yar dangi mai daraja, amma ko baka sauraron ta." Yace, "Ya Rasulullahi, dare na na Allah ne, rana ta ma ta Allah ce." Sai manzo Allah ya ce, "To shikenan, yanzu ni zan tsara da daddare, yanzu za ka ɗauki sa'a 2, kamar awa 2 kana ibada, sauran kuma daren ka bata. Shi ma azumin yanzu na canza, a wata guda uku za ka na yi, goman farko ka yi uku, goman tsakiya, goman farko ka yi ɗaya, goman tsakiya ka yi ɗaya, goman ƙarshe ka yi ɗaya." Sai kalli manzon Allah ya murmushi, ya ce, "Ya Rasulullahi, wallahi na fi ƙarfin haka, wallahi na fi ƙarfin haka." Manzon Allah ce, "To na canza, uku goman farko, uku goman tsakiya, uku goman ƙarshe." Ya ce, "Ya Rasulullahi, na fi ƙarfin haka." Ana ƙarawa har sai da ta kai ga ma'aike ce mato, yanzu dai za a raba dare kashi biyu, kashi ɗaya na Allah ne, ai ibada, kashi ɗaya na iyali ne. Azumi kuma za ka yi ɗaya yau, gobe za ka huta, jibi za ka ɗauki azumi, gata za ka huta. Shi kuma ƙur'ani na canza saƙon, ta koma duk bayan kwana 6 za ka na yin katama guda ɗaya. Kullum yanzu sallar ka ta izu 10 za ka na yi, ba ta izu 60 ba.
Ya ce ya Rasulullahi, na fi ƙarfin haka ba. Ya ce ba wani fin ƙarfin haka da kai, haka za ka yi, haka za ka yi. Jikinka yana da haƙƙi a gare ka, matarka tana da haƙƙi, iyalinka suna da haƙƙi. Haka ya dinga lissafa masa. Zai yi magana, maza Allah ya ce umarni ne wannan, ba shawartar ka nake ba, umarni ne, ka tafi, haka za ka yi. Wannan hadisin yana faɗansa bayan ya tsufa, ya ce ya kai cona sauƙin da annabi bani dama na karɓa, yanzu gashi na tsufa, sakwar ta karanta izo 10 a tsaye yana bani wahala, azumin na yi yau gobe na huta yana bani wahala, amma ko babu yadda zan yi, tunda mun yi alkawari da manzon Allah haka zan na yi, to ba zan daina ba har ƙarshen rayuwata. To nishaɗin su a cikin me za su yi su bauta wa Allah, ya za su yi bautar Allah, sai ka ji gabansu suna jin nishaɗi. Baka ji manzon Allah ba in lokacin sallah yayi leƙe fa suke suna hange lokacin sallah ya shiga. Lokacin sallah yana shiga sai ka ga manzon Allah ya kalli Bilal. Bilal zai ce masa ya Rasulullah, sai manzon Allah ya ce masa rawwahina ya Bilal, tashi ka busa mana rai mana. Wato abin nufi da ake zaune ba sallah ake ba, kamar a halin mutuwa suke. Amma idan aka shiga sallah sai wani nishaɗi, akwai nishaɗi da bayan Allah suke samu a cikin bautawa Allah. To shi kuma wannan nishaɗin gwargwadon hasken zuciya, gwargwadon yadda mutum zai ji shi. Shi yasa idan wani ya ji ibadar wani bawan Allah sai ce wallahi ƙarya ne, ba zai yi ba, saboda shi a tsammaninsa ba yadda za a iya bautawa Allah haka. Abin da ya sa ya manta da duniya, ya manta da abin da yake cikin duniya, ya manta da nishaɗinta, ya manta da walwalarta. Mafi girman nishaɗinsa yana cikin bautar Allah. Kuma da yawansu hatta attajiransu, yanzu ka ɗauki irinsu Abdurrahman bin Auf, kaga dai attajiri ne, Allah ya ba shi kuɗi mai yawan gaske. Duk kuɗin da aka ba shi kullum yana cikin hidima, taimako, abubuwa da yawan gaske na alkhairi. Idan ya ɗebi kuɗi ya bayar, sai Allah ya ƙara ninninka masa. Wata ran kawai sai aka gan shi yana kuka. Menene dalilin kukan ka? Yace kuɗin nan bayarwa nake ta yi, amma Allah sai ƙara mun yake. Na bayar ya ƙara mun, na bayar ya ƙara mun. Kar fa ya gaggauta mun, annabi ya ce ina cikin 10 da za su shiga aljanna. Kar fa tawa aljanna ce aka ɗauko aka kawo mun nan, kuɗin nan yayi yawa. Ya ɗebi kuɗaɗensa da yawa gaske a ƙarshen rayuwarsa ya bayar. Amma kun san dai a ƙarshe tumunin takaba, tumunin takaba, matansa huɗu, kowace an bata tumunin takaba. Tumunin takabar da aka bawa kowace matarsa guda ɗaya sai da ta samu dinare 80,000. Da na san yanzu dinare 1,000 kai wajen miliyan 200 da wani abu. So miliyan 200 nan da wani abu sai ka lissafa ta sau 80, shine abin da aka bawa kowace matarsa cash banda kadara na tumunin takaba. Sauran 'ya'ya mai suka samu Allah kaɗai masa ne. Da haka nishaɗinsu a cikin ibada yake. Wanda duk ya ji ba Yahudawa jiya muka karanta sun ce wa Allah madaukakin sarki wa qalu qulubuna gulfun ba ku yi biyayya, sai suka ce ai zuciyarsu ce aka rufe. To dama ita zuciya idan aka rufe ta, to gabbai ba za su samu nishaɗin ibada. Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Idan ya zama zuciya an rufe ta, alkhairi baya shiga mata. Wannan shine yake faruwa, sai ka ga gaɓoɓi sun kasa yin aiki, har sai ka ji mutum yana kuka. Wata rana za ka ga wani yana kuka, wane ne yake damunka? Sai ce Allah Maɗaukakin sarki ya hana a aikata abu kaza da abu kaza, na san abin nan babu kyau, ina ta so in daina amma na kasa. Baya faruwa? Mutum ka ji ya ce ga zunubi, ya san zunubi ne, yana so ya daina shi amma ya kasa. Menene ya faru? Saboda zuciyar an rufe ta. To ai in ba haka ba, in ba a daraja ta yimkewar zuciya ba, ba yadda za a samu malami ya yi saɓon Allah. Tunda malami ya karanta, ya san cewa Allah ya ce kar a yi abu kaza, ya san cewa Allah ya hana abu kaza, haka ne? To amma kuma sai ka same shi ya afka cikin wani zunubi. An tambayi Imamu Junaid Sadiq, aka ce babban bawan Allah wali zai iya aikata zina? Sai aka ga ya sun koyar da kai. Yana ta tunanin to ta yaya?
Kawai sai ya dago kai sai ya ce wa kana amrullahi qadaran maqdura. Kawai lamarin Allah in ya kaddara babu yadda za. Da haka shi gwargwadon rufewar zuciya, gwargwadon yadda mutum zai zama gabansa ba za su aikata aikin alkhairi ba. Ko yaushe zai ji saƙon Allah amma ba zai yi wa Allah maɗaukakin sarki biyayya ba. To shi yasa a nan da aka ce musu ku yi biyayya, qalu sami'na, sai suka ce eh, mun ji wannan saƙon daga Allah, eh gaskiya ne, Allah ya ce mu yi biyayya, mun ji. Amma kuma wa asaina, sai kuma ya zama sun saba wa Allah maɗaukakin sarki. Qalu sami'na wa asaina. To a nan malamai suke cewa wannan qaul din da suka ce qalu sami'na wa asaina, shin a take ne suka ce wa Allah sun ji kuma sun saba wa Allah, ko a'a mu'amala su ce ta nuna haka? Ji suka yi. Akwai qaul din da zaka ji an ce qala kaza, ana nufin fa'ala kaza, wato ya ce abu kaza, ya aikata abu kaza. Sun nuna sun ji, wa asaina, amma aikin su ya nuna sun saba wa Allah. Ba shine zaka ga manzon Allah yana faɗa mai azumi ba, zai na cewa wa in sabahu adun falyaqul inni sa'im. Idan wani ya zagi mutum yana azumi, falyaqul inni sa'im. Na taɓa ganin wani mutum suna faɗa da wani ana azumi. To shi wannan ɗin irin ya fara karatun addini, da wancan ya zage shi sai ke ce masa inni sa'im, yana zagin sai na inni sa'im. Sai nake ce masa ba haka ake ba, ba wai zagin ka zai na kana cewa inni sa'im ba. Da manzon Allah ya ce falyaqul inni sa'im, yana nufin in wani ya zage shi to shi yayi masa aiki ya nuna shi mai azumi ne, bakinsa ya kame kar ya rama zagin. Shine ma'anar inni sa'im. Ba wai ana nufin zai dinga zagin ka kuma kana cewa ni mai azumi ne, yana zagin kana ni mai azumi, ba haka ake nufi ba. Ana nufin in ya zage ka karkara ma, irin dai abin da sai da tuna Maryam ta yi, fa kuli washrabi wa qarri aina fa imma tarayinna min al-bashari adam fa quli inni nazartu lirrahmani sawma falan ukallima al-yawma insiya, falan ukallima al-yawma insiya. Ba wanda zan wa magana, dan haka ni mai azumi ce. Suna ta mata magana, fa asharat ilayhi, sai ta yi nuni zuwa ga wannan ɗan. To kun ga a nan shi ke nuna cewa falyaqul da ma'anan falyaf'al, irin dai abin da ya faru da Abdurrahman bin Auf ranar da a ayarinsa suka shigo cikin garin Madina. Sai da tuna Aisha tana zaune ta ji gari kamar yana jijjiga, ta ce lafiya? Aka ce ai ayarin Abdurrahman bin Auf ne suka shigo, raƙumi guda 700. Ta ce lalle manzan Allah ya yi gaskiya, manzan Allah ya ce Abdurrahman saboda tarin dukiyarsa ba zai shiga gidan aljanna ba sai da jan gindi. Abdurrahman bin Auf yana zaune sai aka ce masa aina na Aisha ta ce ba za ka shiga aljanna ba sai da jan gindi. Sai ce to Allah ya ƙara wa sayyida yarda, ta ce ba zan shiga aljanna ba sai da jan gindi, ya kamata ta faɗa mana mai manzan Allah ya faɗa da za su ware min ƙafafuna in taka. Da farko dai na gode wa Allah aljannar da zai shige ta. To da haka yanzu abu na biyu a faɗa min me zan aikata ƙafafun na wasu ware in taka na shiga da ƙafata. Da ya je ya same ta, ta ce eh lalle manzon Allah ya faɗa ce zaka shiga gidan aljanna da jan gindi. Ce to ba abin da zan aikata kafafun su ware na shiga da kafafuna. Ta ce eh manzon Allah ya ce illa an qala biyadihi hakaza wa hakaza, illa an qala biyadihi, illa an qala biyadihi shine mahallin shahid din. Sai in ya aikata, kun ga ya ce illa an qala, sai in ya ce, amma ba cewa ake nufi ba a nan, sai in ya aikata, sai in ya aikata da hannunsa ya yi haka, ya yi haka. Ya ce to wato abin nufi in na ba da dukiyar shi kenan sai kafar ta ware sai in shiga gidan aljanna in na yi wa mutane alkhairi. Ta ce ƙwarai haka manzon Allah ya faɗa. Ya ce to wannan raƙumi guda 700 ɗin da suka tana miki wannan hadisin duka na ba da su fi sabilillahi da abin da yake kansu. To a nan illa an qala biyadihi hakaza wa hakaza yana nufin qalu sami'na wa asaina, qalu wato fa'alu, sun aikata abin da ke nuna cewa sun ji, wa asaina kuma suka aikata abin da yake nuna cewa sun saba wa Allah madaukakin sarki, ba za su yi biyayya da umarninsa ba. Ushribu fi qulubihim al.
Kuma sannan sun shayar da zukatansu ƙaunar ɗan maraki. Wa ushribu fi qulubihim al-ijl, sun shayar da zukatansu ƙaunar ɗan maraki. Walladhi sama ya'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin. Allah ta'ala ya ce tirda abin da irin naku imanin yake koya muku in dai ku mu'minai ne. Imani ne da yake koya musu saban Allah, imani ne da yake koya musu tawaye ga umarnin Allah da saba umarnin Allah alhalin suna sani. Azzalimai ne na ƙarshe. Yanzu dai kun ga tun da aka fara ga irin jawabin da ake ta yi, irin alƙawarurrukan da suka saba wa Allah bayan duk irin barazanar da Allah ya musu. To mutanen da suka yi wa Allah haka, me kake tsammani jikokinsu za su yi wa mutane bayan Allah? In dai har iyayensu da kakanninsu sun zama duk barazanar da Allah ya musu ba za su zama masu bin umarnin Allah ba, to me kake tsammani? Ai al'irku da sasu gado ake da aka ba mamaki idan jikokinsu sun zama azzalumai, sun zama fajirai, sun zama masu tada tarzoma a ban ƙasa. Duk wanda ya wayi gari yau ya san halin da aka wayi gari da shi a duniyar musulunci gaba ɗaya. Jamhuriyar Musulunci ta Iran an wayi gari azzalimai daga Yahudawa na Isra'il da haɗin kan ƙasar Amerika sun shirya kaiwa Iran hari. Sun kai musu hari wanda zuwa ɗazun nan ana maganar an kashe ƙananan yara 'yan makaranta, 'yan firamare, sama da yara 100 da wani abu. Menene dalilin kaiwa Iran hari? Saboda suna so su dakatar da shirin Jamhuriyar Musulunci ta Iran game da abin da take shirin yi na samar da makamin nukiliya. Makamin nukiliya ɗin nan da Iran take shirin samarwa ba wani makami ne da wai ita ce kaɗai ta fara samar da shi a duniya. Ƙasashe da yawa suna da makamin nukiliya, wanda mafi rinjayen ƙasashen da suke da makamin nukiliya, in ka ɗauke ƙasar Pakistan, dukkansu ba ƙasashen musulmi ba ne. Duk ba ƙasashen musulmi ba ne. A matsayin Iran, a matsayinta na ƙasar musulunci, samar da makamin nukiliya a gare ta da samun ƙarfinta ta fuskar tsaro yana nufin cewa masallacin Ƙudus ba zai kwata a hannun Yahudawa ba. Yana nufin cewa musgunawar da Yahudawa suke yi wa Falasɗin ba zai ci gaba ba. Yana nufin cewa zaluncinsu a ƙasashen musulunci da yawa ba zai ci gaba da ɗorewa ba, domin mutanen Farisa Iran ba su gamsu da miƙa wuya ga magautan addinin musulunci ba. Wannan shi ne kawai asalin faɗa. Duk wani larabci da za a zo a yi da turanci da za a zo a yi, za a ƙirƙiri propaganda da za a ruɗa mutane da ita ne. Amma babbar ƙiyayyar Turawan Yamma da mutanen Iran ba wani abu ba ne, jajircewarsu da tsayawarsu akan ba da kariya ga addinin musulunci. Wannan shine babban laifinsu. To an haɗa kai an kai musu hari a yau. Babban abun bakin ciki, lokacin da Iran ta fara yunkurawa za ta rama harin da aka yi mata, wanda faɗan da aka yi da ita na kwana 12 a baya ya ƙaryata abubuwa da yawa da aka daɗe ana yi wa musulmi barazana da su. Ana nuna cewa daular Isra'il wata daula ce da ba yadda za a yi da ita, ba za a iya keta ta ba, ba za a iya shiga cikinta ba, ba za a iya kai mata hari ba, tana da gasu nan dai abubuwa da yawan gaske. Alƙubbal hadidiyya, da haka duk makamin da ka harba kafin ya je ƙasar ma an gama lalata shi. Yaƙin kwana 12 da aka yi da Jamhuriyar Musulunci da Yahudawa ya karyata wannan maganar. An tabbatar da cewa har cikin tsakar ɗakin su za a iya kai musu hari. Aka dakatar da yaƙin don su gama ƙara haɗa ƙarfinsu su shirya a ci gaba daga baya. Yanzu bayan sun gama haɗa ƙarfinsu, Sun haɗu da su da ƙasar Amerika, suna ƙoƙarin ya za a yi su kawar da gwamnatin musulunci ta Iran, su ɗora tasu wanda za ta dinga yi musu biyayya. To ba wannan ne abin takaicin ba, ba wannan ne abin haushin ba, sai gashi a lokacin da musulmi suke son su kare kansu, an samu daulolin musulunci na Larabawa waɗanda su kuma suna taimakawa Yahudawa. A wancan lokacin duk abin da aka harba, da zarar ya zo ta ƙasar Jordan ko ƙasar Qatar ko ƙasar Bahrain ko dai waɗannan ƙasashen da suke kewaye da Isra'il, an riga an kafa sansanin soji na Amerika a dukkan waɗannan ƙasashen na Larabawa har Saudiya, a Riyadh. Aikinsu shine duk harin da za a kai wa Yahudawa, su kuma su tare wa Yahudawa, ‘yan uwansu musulmi fa. Kaga darura, idan har Iran tana son ta kare kanta, wajibi ne sansanin nan da aka je aka yi a ƙasashen musulunci ake cutar da musulmi da su, wajibi ne a ruguza waɗannan sansanin. Wannan shine dalilin su na kaiwa hari. Yanzu yau duk gashi nan an cika midiya da cewa ai Iran ta kai wa Saudiya hari. Ba Saudiya ta kai wa hari ba, ta kai wa mafakar da aka ba wa munafukai a cikin ƙasar Saudiya, ta kai wa mafakar da aka ba wa azzalumai a ƙasar Jordan, a ƙasar Bahrain, a ƙasar Imarat, a dukkan ƙasashe gaba ɗaya. Duk da mun fara ji ‘yan propaganda masu ƙoƙarin duk abin da ya shafi a yaƙin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da Yahudawa, idan suka zo za ka samu waɗanda wasu su ma malamai ne za ka gani na addini, amma kamar ‘yan koren Yahudawa ne. Har an fara yaɗa propaganda, ai su ma da a baya ai an gansu sun haɗa kai da su da Amerika sun yaƙi musulunci. A wata shekarar aka yi wannan? Harkar batun siyasar Gabas ta Tsakiya ba sanannen abu ne a duniya, kowa yana kallonsa. Har yanzu ba a san wata ƙasa, babu wata ƙasa guda ɗaya wanda za ka ce gata ƙasa ce da take ƙarƙashin ikon Iran, take ƙarƙashin ikon 'yan Shi'a, da aka bawa ƙasar Amerika ko Isra'ila damar ta zo ta kafa sansanin sojanta a wannan wajen. Babu wannan ƙasa. Da aka ga abin da waƙi ya tabbatar mana, daulolin da suke jingina kansu yanzu, ba maganar sunna Shi'a ba shi ne abin da yake gabanmu. Abin da yake gabanmu, faɗa da ahlu la ilaha illallah, faɗa da waɗanda suka ce la ilaha illallah. Wannan yaƙi ne na musulunci gabaki ɗayansa. Da haka muna addu'a, mun san cewa a zahirin ƙarfi, abin da aka mallaka na ƙarfi, an mallaki abin da ya fi na ƙasar Iran. To amma muna addu'a da irin sirrin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama nasara da sahabbansa a yaƙin Badar, Allah ya ba su nasara akan magautan musulunci. Allah ya ba su nasara, Allah Ubangiji ya kare su. Duk abin da kuma za a yi ta ji na labarai a yanzu ne, saboda jaridun duniya mafi aksari duka Yahudawa sun riga sun gama siye su. Idan aka kashe wa Yahudawa mutum 100, sai a ce to duk ku rubuta cewa an kashe mutum 10. Idan an kashe musu mutane da yawa, sai su ce ku rubuta an kashe mutum biyu. Asarar da duk ido ba zai iya kaiwa ba, sai abu gaba ɗaya a yi amfani da 'yan jarida sai a ɓaɓɓoye ta. Har abin da muka gani a baya kenan. Sai da ta kai ga tattalin arzikinsa an karya shi, ƙarfinsa an karya shi. An tabbatar da idan suka yadda wancan yaƙin ya ƙara sati ɗaya, to zai zama cikin sati ɗaya za a shafe daular Isra'il, babu ita kwata-kwata. Wannan ta sa Amerika ta yi wani ɗin su kar a ci gaba da yaƙi. Aka zo aka dakatar da yaƙi a wancan lokaci. Da haka ‘yan uwa, a ci gaba da taya su da addu'a. Wannan ba batun wai bambancin waɗannan ‘yan Shi'a ne, abubuwan da da yawa aka daɗe ana amfani da su da sunan propaganda. A tafsirin nan na yi jawabi akan tasirin propaganda cikin raba kan musulmi. An daɗe ana ba mu labari cewa ai ‘yan Shi'an nan na Iraq ‘yan uwan Yahudawa ne, bakinsu ɗaya. Sai gashi waƙi yana ƙaryata masu turo mana karnukan da suke yada irin wannan labarin a cikinmu, ƙasashen da suke turowa irin waɗannan mutanen masu yada wannan labarin, sai muka ga irin waɗannan ƙasashen ne ma hakikanin abokan Yahudawa, suke taimakawa Yahudawan, suke wai ga su nan yanzu ƙasashen musulmi Ƙasashen musulmi ne suke haɗuwa suna mitin, suna ƙoƙarin ya za su taimaka wa Yahudawa wajen yaƙar ƙasar musulunci. Waɗannan mutanen da Allah ya ba mu labari su a cikin Alƙur'ani. Da haka Ubangiji Allah ya kare su, Allah Ubangiji ya ba su nasara. Alƙawarin Allah tabbatacce ne, matuƙar musulmai za su haɗa kansu, za su zauna lafiya, to kariyar Allah tana tare da su. Amma ma damar za a ci gaba da munafurci irin wannan, da amfani da ƙiyayya da ƙage da sharri da propaganda kawai don biyan buƙatar wata fahimta. Ni fahimtar nan ina mamaki, fahimtar nan fa Allah ake wa, ba wani ake wa ba. Ya kamata mutum ya zamanto mai gaskiya, mai zamanto mai adalci a cikin magana, ko da akan mutanen da suka zama ba fahimtar su ɗaya ba ne. Allah maɗaukakin sarki yake faɗa a haƙƙin Yahudawa, yana cewa bi'sa ma ya'murukum bihi imanu. Irin wannan aiki na ta'addanci da saba alƙawari da kuke aikatawa, Allah maɗaukakin sarki ce tir da irin abin da imaninku yake ba ku umarni, in kuntum mu'minina, in kun zama ko da gaske ɗin mu'mina ne. Qul in kana lakum ad-darul akhirah.
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صadiqin.
Wannan aya ta sauka lokacin da ya zama Yahudawa sun cika baki akan cewa lahira fa tasu, qalu lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudat. Suka ce wuta ba za ta taba su ba sai kwana ɗan kaɗan. Allah maɗaukakin sarki ce to alƙawari kuka yi da Allah akan cewa wutar ba za ta taba ku ba? Shine Ubangiji yake cewa idan da gaske ne, in dai da gaske ne cewa ku na Allah ne kuma lahira ta ku ci, har ma suna cewa qalu lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara, suna cewa ba mai shiga gidan aljanna sai wanda ya zama ba yahude ko ba nasari. Sai Allah ta'ala ya ce to qul in kanat lakum ad-darul akhirah, in dai gidan lahira naku a wajen Allah, gidan lahira Allah ya tada da mu, qul in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allah, in dai har gidan lahira na wajen Allah, Allah ta'ala ya tanaje shi ne a gare ku min dunin nas, koma bayan sauran mutane, su sauran mutane ba a tanada musu gidan lahira ba. Fatamanna wal mauta in kuntum sadiqin. To ku yi fata, ku yi burin mutuwa ma in da gaske kuke. Mutumin da ya cika baki ya ce su ‘yan lelan Allah ne, aka je lahira ma su ne na gidan aljanna, to me zai zauna ya a duniya? Ai kamata ya zaɓi rayuwar lahira dan ya je ya ji daɗi a cikinta. Wai za a yi faɗa da Farisa da musulmi, sai sarkin Farisa ya tambaya ya ce musulmin nan menene abin da suka fi tsoro? Sai aka ce masa ba abin da suke tsoro in ba ubangijinsu ba, Allah. Ya ce to menene abin da suka fi ƙauna? Sai aka ce in an zo yaƙi da su ba abin da suke ƙauna in ba mutuwa ba. Ce to waɗannan ba mutane ba. Dan duk wanda za ka yi yaƙi da shi, mafi girma abin da yake tsoro shi ne idan ya je wajen yaƙin ya mutu. To su kuma har sai ka ji ana wajen yaƙi ma mutum yana jin yana murna, yana cewa shi fa ƙamshin gidan aljanna yake jiwa, ya san yau zai yi shahada. To da haka mutumin da ya san cewa an mata na je nagari a lahira, zai zama mai tsantsar ƙaunar tafiya lahira. Malik ibn Sinan, mahaifin Abu Sa'id al-Khudri, lokacin da aka zo ana yaƙin Uhud, ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga jini ya zubo a fuskar manzon Allah, ya sa harshensa ya lashe wannan jini ya shanye shi. Manzon Allah ya ce tun da ka sha jini na, ba ka da wani sakamako a wajen Allah in ba gidan aljanna. Da ya ji manzon Allah ya faɗi haka sai ce ya Rasulullahi, ni fa yanzu kamshin gidan aljannar ma nake ci. Nan suka yi bankwana da ma'aiki, ya kutsa cikin kafirai Sai gashi can an masa suka 80 da wani abu, ya riga ya yi shahada. Da haka sahabbai murna suke idan sun ji labarin mutuwa, saboda sun san mai Allah ya tanada musu a can. Abu Zarrin ya zo wafati, matarsa ta ganshi a cikin yanayi na lalle mutuwa zai, sai ta fashe da kuka tana cewa wa huznahu, ya kai can bakin cikin da ya lulluɓe ni. Shi kuma sai ta gan shi yana alamu na murmushi a cikin magagin mutuwa, yana ce mata wa ɗarabahu, ya kai can al'ajabin jin daɗi da farin cikin da ya lulluɓe ni. Sai ta bar kuka, ta ce ya ina ganin alamun kamar mutuwa za ka yi, ina cewa ya kai can bakin cikin da ya lulluɓe ni, yau masoyina zai tafi zai bar ni, amma kai kuma kana cewa ya kai can jin daɗin da ya lulluɓe ka, yau kana cikin farin ciki. Wani farin ciki za ka yi? Ina ganin alamun barin duniya za ka yi ka tafi lahira. Ya ce ai ba komi, murnar da nake dama shine zan tafi lahira ɗin, al-yawma alqal ahibbata Muhammadan wa hizbahu. Ki taya ni murna mana, yau za a ɗauke ni za a kai ni lahira, zan gamu da Annabi Muhammadu da jama'arsa. Murna suke, su kawai za a je lahira za su gamu da manzon Allah. An tambayi wani bawan Allah, an ce idan ka tuno lahira da aljanna, me yake sanya ka jin daɗi? Wani abu ne mafi jin daɗi da farin ciki ka san Allah ya ajiye maka a can? Sai ce babu wani abun jin daɗi da nake tunawa face cewa na san in na je lahira zan gamu da Annabi Muhammadu. Walau lam tizadun fil jinan bi nurihi la ma halla nahwa al kulli kullu mubassar. Shehu Ibrahim ya ce da ba dan a gidan aljanna akwai manzan Allah ba, to ai da duk wani mai hankali ma ba zai so gidan aljanna ba, me za a je a yi a cikin ta? Haka Bilal yayi lokacin da lokacin mutuwar sa ya zo, sai aka gan shi yana murna, aka ce masa menene dalilin murnarka? Yace ba wani abu ba ne dalilin murna ta, na san yau zan gamu da Annabi Muhammad da sahabbansa. Da haka duk wanda ya san cewa yana da tanadi a lahira baya tsoron lahira. A daidai wannan gabar ina tuna kissar ɗaya daga cikin waɗanda ake cewa almajaninul uqala. An yi wasu mutane irin su Buhlul, wanda zaka gansu a cikin mutane sunansu mahaukata, amma kuma a ma'amala in suka ma wani abin to sun fi kowa hankali. Ɗaya daga cikin waɗanda irin salihan bayi ne kawai. To amma Allah ya musu, suna nan da yawa, su Maimunatu Sauda, dukansu a cikin mutanensu mahaukata ne, amma a wajen Allah manyan waliyai ne. Wani daga cikin irinsu ya zo ya tadda wani bawan Allah a zaune a bakin wani kogo yana addu'a. Sai ya ce masa, ya gan shi yana ta kuka, ya ɗaga hannu yana ta kuka yana, ya Allah, wutarka nake tsoro, karkan ƙona ni. Wannan mahaukaci mai hankalin sai ya fashe da dariya. Wannan mutum yana gama addu'a sai ce me kake wa dariya? Sai ce wannan addu'ar ta kamar. Sai ce to ai kai mahaukaci ne, baka san abin da nake faɗa ba. Addu'a nake ina cewa wuta ina jin tsoronta, ina roƙon Allah ya raba mu da ita. Sai mahaukaci ya ƙara fashewa da dariya. Sai ce wannan yasa kake dariya? Yace babban dalilin dariya ta shine kai yanzu duk wannan kukan naka saboda wuta kake. Yace kai baka tsoronta? Ce a ni ba ita ce damuwa ta ba. Ce to ai baka da hankali. Har mahaukaci yayi gaba sai ya dawo da baya. Yace malam mai addu'a, in tambaye ka, waye yayi ka? Sai ce Allah ne. Waye yayi wuta? Sai ce Allah ne. Yace Allah ya yi ka, ya yi ta kuma ka ji tsoron ka, ka ji tsoron wanda ya yi kamar ɗan uwana. Sai da ya tafi ya bar mai hankali cikin tunani. Sai kuma haka ne. Sai ya ƙara dawowa. Sai ce wai menene damuwan ne? Ya ce lahira ce ba za a ji. Da ni da kai muna da bambanci. Kai za ka je lahira ne a matsayin matsoraci, dan kana jin akwai wani abu da aka ajiye a lahira kana jin tsoronsa. Ya ce ni kuma zan je lahira ne ba a cikin yanayinka ba.
Ni abu ɗaya nake tsoro a lahira, shine wanda ya kage ni, dan shine ya tanaji masauki a gare ni. Yace ka san mafi girman azabar da Ubangiji na zai mun ran kiyama? Sai ya ce a'a. Yace Allah na ya tada na ran alkiyama ya ce, ya abdi fulan, lima asaitani, ya kai bawa na wani, dan me ka saba min? Yace wannan kalmar ni ta fi azabar wuta a wajena. Masoyina Ubangiji ya ce dan me na saba masa, ya ce ni ta fi azaba. In ka ganni ina kuka, to ina kuka ne akan kar ya tsaida ni irin wannan tsayuwar ya gafarta mu. Sai da yayi gaba har ya tafi, sai ya ƙara dawa, sai ya ce amma na manta ban faɗa maka ba, da ni da kai ba za mu je lahira da siffa iri ɗaya ba. Ni zan je ne ina mai kwaɗayi, kai za ka je kana mai tsoro. Ya ce ni kaga Allah ma da duk yadda nake jin tsoronsa, ba wanda nake so mu haɗu sama da shi. Ya ce Allah? Ya ce ƙwarai da gaske. Saboda me? Ce saboda ni ba wanda nake ƙauna sama da shi, abin so na ne shi Allah, ina ƙaunarsa. Kuma ka san ya ce inda bawa yake zato ne yake ajewa bawa, to ni ina da kyakkyawan zato ga Ubangiji na, cikin falalarsa zai sanya ni. Man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu. Wanda duk yake son saduwa da Allah, Allah yana son saduwa da shi. Shikenan a nan mahaukaci sai ya ƙara tuntsirewa da dariya, ya ɗaga hannu ya yi tafiyarsa, ya bar mai hankali a cikin tunani. Haka wanda ya san ya tanada wa lahira, to in ya ji labarin mutuwa baya tsoronta. Shi yasa kowane sahabi yana da abin da ya tanada, amma shi Thauban da Abdullahi bin Zaid tanadin shi ya sha bamba. Shi Thauban shine sai da ya je gama tanadinsa, da ya fahimci ga yadda lahira take, ga password ɗin shiga lahira a tsira, kawai sai ya zo ya zauna gaban ma'aiki. Sai ya Rasulullahi, tambaya ce da ni. Manzo Allah ce menene tambayar? Yace tambaya nake, yaushe kiyama za ta tashi? Babbar magana. Ba lahira ake magana ba, shi tambaya kiyamar ma yaushe za ta tashi gaba ɗaya. Manzon Allah ya kalle shi, ya san irin wannan tambayar da za a zo sahabi ya zauna gabansa ya tankare shi da ita, to lalle akwai tanadin da wannan sahabin ne. Saboda irin wannan tambayar tun a garin Makka an ana ta. An ce kana ƙara yi wa annabi irin wannan tambayar, yas'alunaka 'ani sa'ati ayyana mursaha ko sai ma anta min zikra. Amma yau sai ga wani ya zauna gaban sa yana ce masa yaushe kiyama za ta tashi. Manzon Allah sai ya kalle shi ya ce masa me ka tanada? Me ka shirya wa kiyama? Dan ba mu labari. Kaga kai tsaye kawai ya ce manzon Allah na tanada abu kaza. To ya san aka ce kiyama kowa tunaninsa sallah, azumi, zakka. Sai ce ni ban tanadi sallah ba, ban tanadi azumi ba, dukkan su ina yi kowace ibada, ina sallah, ina azumi, amma ni na tanada wa kiyama wani abu na musamman wanda da shi zan tinkare ta. Manzon Allah ce menene abun tanadinka? Sai ce na tanada mata ƙaunarka ya Rasulullahi. Zan je kiyama a matsayin cikakken masoyanka. Manzon Allah ya ce kana tare da wanda kake so ko a wannan rana. Kana tare da wanda kake so. A nan ne fa ana tsammanin ya ce ba sai duk muka shiga farin ciki ba, ce mu tun da musulunci ya zo ma ai ba mu taɓa farin ciki irin na wannan ranar ba. Ashe muna tare da annabi, tare da ba mu yi aiki irin nasa ba, soyayya za ta kai mu inda manzon Allah ya je. Idan haka duk wanda ya san cewa ya tana wa kiyama, yana jin labarin kiyama zai fara murna, yana jin daɗi. Ya san can inda zai tafi. Bal tusiruna hayatad dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Ya san lahira shine inda yafi dacewa a gare shi, a can jin daɗi yake, a can kwanciyar hankali yake, a can farin ciki yake. To Yahudawa ga suna da cewa lahira ta su ce, su ne ƴan gatan Allah, amma kuma aka ce musu ga labarin mutuwa sai hankalinsu ya tashi. In dai har ku da gaske ku ne na Allah, lahira ta ku ce, wannan wal mautu in kuntum sadiqin. To ku yi fatan mutuwa mana kamar yadda muminai, gashi ne yanzu duk mun faɗa irin yadda muminai suke burin tafiya lahira suna farin ciki. To ku ma ku yi burin tafiya lahira mana. Sai Allah ta'ala ya ce walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim.
ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم.
Na'am.
والله عليم بالظالمين.
Walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim. Ba za su taɓa buri ba, ba za su taɓa fata ba na tafiya lahira domin saduwa da Allah Maɗaukakin sarki. Ba za su yi fatan mutuwa ba. Bima qaddamat aydihim, saboda irin abin da damansu ya zamo ta aikata na ayyuka munana da saban Allah Maɗaukakin sarki. Wallahu alimun bil zalimin. Ubangiji ta'ala ya ce Ubangiji masani ne ga irin abin da azzalumai suke aikatawa. Allah masani ne a gare su, tunda sun san abin da suka ajiye a lahirar ba wani abu ba ne, wannan ta sa ba sa so su ji labarin mutuwa. Wala tajidannakum ahrasan nasi ala hayati.
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا.
Na'am.
ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر.
Na'am.
والله بصير بما يعملون.
Wala tajidannakum ahrasan nasi ala hayati. Ubangiji ya ce zaka same su mafi kwaɗayin mutane cikin san su ci gaba da rayuwa. Minan lazina ashraku, tare da su da waɗanda suke mushrikai. Yawaddu ahadukum law yu'ammaru alfasana. Ɗayan su yana fatan da ma ya rayu kamar shekara 1000. Wa ma huwa bimuzahzihi min al'azabi an yu'ammar. Ba zai nisantar da su daga azabar Allah ba dan sun rayu shekara 1000 ko 2000. Wallahu basirun bima ya'malun. Ubangiji mai gani ne ga dukkan irin abin da suka zama suna aikatawa. Wato za su dinga fatan, za ka dinga ganin su sun fi kowa kwaɗayin rayuwa. Yanzu ka ji gashi nan, tun da suka je su yau da safe suka tsokano wannan yaƙin, ba fa wani ya sa su ba, da kansu suka ɗauki makamansu suka harba. Amma suna harbawa suka kunna jiniya a ƙasarsu gaba ɗaya. Suna kunna jiniya suka sanar da 'yan ƙasarsu kowa ya koma ƙarƙashin rami. Duk gidan da ka gan shi a sama, to a ƙarƙashin rami an gina wani irinsa. Ba a so a mutuwa ta zo barantana ta same su. To tare da suna faɗin haka, suna kururuwa cewa suna Allah ne, amma kuma sun fi kowa son su ci gaba da rayuwar duniya. Wa minan lazina ashraku, haka nan zaka ga mushrikai suna son rayuwar duniya. Yawaddu ahadukum law yu'ammaru alf sana. Ɗayan su yana fatan da ma Allah ya bashi ya shekara 1000. Allah ta'ala ce to shekara 1000 menene? Dan ka shekara 1000 wannan ba shi ke nuna cewa ka tsira ba. Walau ishta alfan summa alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila al-qabr. Idan da za a baka dama ka shekara 1000, Allah ya kara ma wata shekara 2000 bayan wannan shekara 1000, babu makawa akwai ranar da za a ɗauke ka a kai ka cikin kabarinka. Yau ina al'ummun baya suke? Al'ummun baya wanda in ka ji suna batun samari a cikinsu, to ɗan shekara 300, ɗan shekara 400 su ne matasa. Shekara 300, shekara 400 su ne matasa. Ba ga annabi Nuhu na an ba mu labarinsa ba. Yana ɗan shekara 400 Allah ya aiko shi. Sai da ya yi shekara 1000 ba 50, shekara 950 yayi yana wa'azi a cikin al'ummarsa. Ga 400, ga 1000 ba 50, 950, nawa kenan? 1350. To bayan ruwan tufa da ma sai da ya ƙara shekara 600 a duniya kafin ya rasu. Ya rayu wajen shekara 2000 a duniya. Annabi Adam ba ai shekara 1000 yayi, ko? Mun san mashhuriyar kisarsa. An bayi shekara 1000, yana leƙawa cikin littattafan ƴaƴansa, da ya leƙa sai ya ga ga ɗansa nan Annabi Dauda shekara 60 da wani abu, shekara 60 zai yi a duniya. Shine Annabi Adam ya ce, ya Ubangiji, wannan ɗan daga cikin ‘ya'yana shekarunsa sun yi kaɗan. Ubangiji ya ce shekarunsa kenan 60 zai yi. Shi ne ya ce a shekara 60 ya Ubangiji ta yi kaɗan, a ɗebi 40 a nawa a ƙara masa, ni gashi zan yi 1000, shi a ɗebo masa 40 a ƙara masa.
Aka ɗebi 40 aka ƙara wa Annabi Dawuda. Sai da aka shekara 960, mala'ikan mutuwa ya zo wajen Annabi Adam. Ya ganci, ya ce, "Me ya kawo ka?" Ya ce, "Lokaci ya ce na ne ce na tafiya mana." Ya ce, "A ina da sauran shekara 40 ba dubu Allah ya ce nan." Ya ce, "Ba kai ka ɗauki 40 ka ba wa Annabi Dawuda bai?" Ce, "Ni ban san lokacin da aka yi wannan zancen ba, ni ban san lokacin da aka yi ba. Shekara 40 ta rage mu." Walaqad ahidna ila Adama fanasiya. An yi alkawari da shi, Allah ta'ala ce fanasiya, sai ya manta. Saboda mantuwarsa shine yasa ma ake cewa ƴaƴansa insan. Abin nufin insan mai yawan mantuwa. An yi alkawari da shi sai ya manta, shi sai ce san bai san yadda aka yi ba. Allah ya ce mala'ikan mutuwa, to dawo ka bar masa 40 ɗinsa. Wancan da ya ba wa ɗan nasa, shi ma ɗan nasa an bar masa. Wai Annabi Nuhu a cikin afar ɗinsa an ce ya fito ya ga dattijuwa tana ta kuka an mata mutuwa. Sai yake so ya jarraba ta, sai ya ce mata, "Ke me yasa ki kuka ne haka? Har yanzu kukan an ki a daina." Ta ce, "To ka bani ne kuka na mana ya annabin Allah. Ɗana ɗan ƙarami ya taso da rayuwarsa, an zo an ɗauke shi." Ya ce, "Ɗan naki faɗa mun shekararsa nawa?" Ta ce, "Shekararsa 300 fa kawai." Annabi Nuhu ya ce mata, "To ya kike ga zaki idan Allah ya raya ki a cikin mutanen da gaba ɗaya shekarunsu baya wucewa 60, 70?" Sai ta juyo ta bar kuka ta kalli Annabi Nuhu irin da mamakin nan. Ta yaya mutum ya rayu shekara 60 a duniya? To ta yaya? Ya ce kwan nan gaba za a yi mutanen da wasu su bai fi 60 za su yi 70 ba ma su tafi. A wannan duniyar? Aka ce mata ƙwarai, a wannan duniyar. Ta yi ta mamaki. Sai ta ce wa Annabi Nuhu, "Inda ni yar cikinsu ce aka yi ni a cikinsu, ko kasuwa ba zan je ba. Inda ni yar cikinsu ce, ko gidan biki ba zan je ba." A shekara 60 ina ka samu lokacin bautar Allah kuma ka samu lokacin biyan bukatun rayuwa? Ai sai dai ka bauta wa Allah kawai. Shi yasa lokacin da manzo Allah yake ba da labarin kalwar da magabata suke yi, kalwar da suke, ɗayansu sai ya shiga kogo ya shekara 80 bai fito ba. Shekara 80 bai fito ba yana ibada. Da manzon Allah ya ba da labari, sahabbai su suke kuka. Manzon Allah ya ce, "To nan menene kuka?" Suka ce, "Ya Rasulullahi, shekara 80 fa, shekara 80 suna ibada. To mu a cikin mu da waye da waye ma zai 80 da?" To suna cikin wannan kukan sai ga mala'ika Jibril. Mala'ika Jibril da ya zo sai ce, "Ka ce su share hawayensu. Allah ta'ala ya ce, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Lailatul Qadr khairun min alf shahr." In dai watan shekara 80 din ce ta ibada ta ɗauki hankalinsu, to su Allah ya ba su wani dare guda ɗaya. Idan ka tashi kai nafila raka'a biyu a wannan daren, ko inna a ɗaya da kul huwallahu ka karanta, wannan ibada ta fi waccan ibada shekara 80 din da aka yi. Khairun min alf shahr. Tsohuwa tana nan tana tsammanin an ba mu shekaru kaɗan, sai mun je lahira aka gwada mata irin girman ayyukan ba za ta fara mamaki. Da san cewa lamma da Allahu da'ina da da'atihi bi akramil khalqi kunna akramal umam. Da Allah ya girmama annabi mu ma sai ya girmama mu. Su shekara 80 suna ibada, mu tashi a minti 30 mu yi ibada, shikenan a ba mu abin da ba ba su ba. Saboda muna da manzan Allah. Ina kawai shi ne arzikin. Da aka yin lissafin shekara, yanzu mu da muke lissafin shekara 1000, ana cewa matashi ɗan shekara 300, duk mamaki muke. 300. Tsohon da ake ɗauka a kyamara ana ba da labarinsa cewa ake gashi na ɗan shekara 120, ɗan shekara 130, ko? A ce ai ya daɗe a duniya. To su shekara 120 ai baka isa ka zo tabarma manya ma ka zauna. Waye ne kai? Yaro ne kawai bai wuce a aike shi kasuwa ba. In ka ji ana batun ya fara tasowa, to shekara 300, 400 ta yi. In ka ji ana batun dattijai, suna yan shekara 1500, 1600, 2000, abin da ya kama da haka. To amma yau ina suke? Suna nan? Babu su. 2000 ta kare, 1000 ta kare, 1500 ɗin ta kare, duk kasan tafi ga baki ɗaya. Walau ishta alfan summa alfain ba'daha fala budda min yawmin tasiru ayyul qabr.
Ko shekara nawa aka baka, ba makawa akwai ranar da za a ɗauke ka aje a kai ka cikin kabarinka. To shine Ubangiji yake cewa ɗayan su yana so ya rayu shekara 1000. To sai Allah ta'ala ya ce ka faɗa musu shekara 1000 ba wani abu bace. An ba wa Adawa, an ba wa Samudawa shekaru da yawa, amma duk wannan bai hana su shiga cikin kabari ba. Mutum ya kyautata alakarsa da Allah maɗaukakin sarki, ya kyautata ibada, sai Ubangiji ta'ala ya gafarta masa. Ina ga za mu wadatu da wannan insha Allah. Allah ya ba mu ilimi mai amfani, Allah ya ba mu lafiya, ba mu zaman lafiya, ƙara mana kadar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Naga malam ya fito, sai ya mana addu'a, a sa Iran a addu'a, a sa dukkan musulmi a cikin addu'a, malamanmu da shahannanmu duka a sa su a cikin addu'a. Allah Ubangiji ba mu lafiya, ba mu zaman lafiya.